Malam, menene matsayin neman tsayuwa takara a irin wannan tsarin siyasa namu ta Najeriya?
To, irin waɗannan tambayoyi manya-manya ne.
Haka ne.
Da ya kamata a ce manyan malamanmu su ne za su amsa su.
Na'am.
Saboda kaga wannan abu ne da ke da alaƙa da rayuwar al'umma.
Gaskiya ne.
Ƙadiyya ce masiriya. To amma da ya ce an samu wasu malaman sun amsa, sai ka kwafo amsar da suka bayar ka ba da ita.
Na'am.
A farko, Malam Usmanu, ita kanta tsarin dimokuraɗiyyar ai tsari ne wanda ya ce ya ci karo da na Allah, ya ci karo da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Haka ne.
Musulunci ba haka ya ce a zaɓi shugabanni ba.
Shugaba. Na'am.
Musulunci ba haka ya ce a naɗa jagora ta wannan tsarin da za a ce da Farfesa da wanda yake tura yaron bello da wanda yake tura rake da ɗan shalisho duka ƙuri'ar su daidai take. Mu a musulunci hanyar naɗa shugabanni akwai su, kuma cikin fitattun hanyoyin akwai wato waɗanda suke su ne ahlul halli wal aqd, waɗanda suke masu hankali, masu ilimi, masu dattako, masu hangen nesa.
Na'am. Ƙwarai.
Su ne suke haɗuwa su tsayar da matsaya, ba wai kaɗa ƙuri'ar mutane wanda yake an majority carry the vote, ko da kuwa 'yan giya ne suka zamto cewa su ne suka rinjayi manyan shehunai da manyan masana, shikenan sai a ce wancan shi ya ci, wannan kuma wanda mutanen kirkin suka zaɓe shi, shi ya faɗi.
Shi ya faɗi.
To amma musulunci wato baya ƙyamar tantance shugaba da ba da shaida a kansa a wajen misali ba shi matsayi.
Na'am. Na'am.
Da wannan ne wasu daga cikin malamai suke cewa kaga ita wannan dimokuraɗiyya in ma dai abu ne wanda yake ba shi ne asalin abin da ya dace ba, kuma a wannan zamanin al'ummar musulmi an riga ya an fi ƙarfinsu, idan suka ce za su yi watsi da wannan, to abin da zai je ya dawo sai ya yi muni, ya ƙazanta musu, sun zo suna da na sani sama da a ce da muguwar rawa dai gwamma ƙin tashi.
Na'am. Na'am. Ƙin tashi.
To amma duk da haka suka ce in dai za ku je ku zaɓi wani, ku sani cewa matsayin zaɓar nan da za ku masa kamar fa shaida ce za ku bayar akan wannan mutumi.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Kaga kuwa wanda ya je ya ba da shaida saboda an ba shi kuɗi, kowa ya san wannan maciyin amanar kansa ne, maciyin amanar al'umma ne.
Gaskiya ne.
Shi ma kuma wanda ya ba da kuɗin aka ba da shaida a kansa, sunansa mazambaci, maciyin amana.
Ya ka ba da shaida a kansa.
To amma yanayin mulki a wannan ƙasar tamu abu ne mai matuƙar wahala.
Na'am.
Kai dai kawai abin da mutum zai yi, kowa ya ji tsoron Allah gwargwadon iyawarsa.
Na'am.
Idan ka ce wa mutane su je su kaɗa ƙuri'a, to ka ce musu su ji tsoron Allah. Kada su kaɗa saboda wani abu wanda yake na son zuciyarsu ko saboda wani abun da za su ribata.
Yadda za a ba su. Na'am.
Su tsaya kamar yadda in za su ba da shaida, wa aqimu shahadata lillah, su tsayar da shaida don Allah, to su kaɗa wa mutum saboda cancantarsa, saboda abin da suke gani bisa abin da suka lura da shi na tarihinsa, kamar shi zai cire wa mutane kitse a wuta.
Kitse. Na'am.
Amma ya zamto cewa an baka kuɗi kuma ka zaɓi mutum kuma kana tsammanin ya zo ya yi maka abin kirki, kai ma kana yaudarar kanka da kanka ne.
Wani abu. Na'am.
To haka nan shi mai tsayawar. Shin ya halatta mutum ya zo ya ce a zaɓe ni in zamto shugaba? Asali mahangar shari'a akan harkar shugabanci ma gaba ɗaya, in son samu ne kada mutum ya sanya wannan abin ya hau kansa, balle ya je ya rungumo wa kansa fitina.
Kwata-kwata. Na'am.
A cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa innaha la amana wa innaha yawmal qiyamati la khizyun wa nadama.
Wannan.
Ku sani cewa amana ce fa Allah ya ɗora muku, kuma duk wanda ya ɗauki amana sai an tambaye shi.
Gaskiya ne.
Kuma da yawa daga cikin waɗanda suke yayi ɓowa kansu harkar shugabanci, ranar gobe kiyama sai sun yi nadama, domin yakan zamto masu sanadin wulaƙanta da ƙasƙanci, sai dai wanda ya kula da hakkin abun.
Na'am. Subhanallah.
Idan mutum ya san wannan, ya kuma yarda da shi, ya kuma riƙi wannan abun a zuciyarsa, to zai taimaka masa ƙwarai da gaske zamto yana yin taka tsantsan a cikin lamuransa. To amma a cikin al'ummar da take wato akwai maɓarnata da yawa, kuma wato maɓarnatan nan sun zamto cewa su suka fi yawa, kai kuma kana gani kana da ɗan dama daman da idan Allah ya sa ka zamto wani abu, kamar za ka iya tsayar da ɓarnan ko da iya nan ba ci gaba ba, ko kuma za ka iya kawowa canji, ko kuma dai al'umma za su amfana daga wato abin da kake zato wa kanka bisa abin da ka san kanka da shi, cewa za ka ɗan zamto musu dama-dama.
Gaskiya. Na'am. Na'am.
To a irin wannan yanayin, dan ka je ka ce a naɗa ka, ba za a ce ka yi laifi ba. Tun daga annabin Allah, Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, a lokacin da yake rayuwa a ƙasar Masra, ba musulmai ba ne ba su, ba mutanen kirki ba ne ba su, amma saboda halin da ake ciki na yunwa, sai ya ga a matsayinsa na gwani kan lamarin abin da shafi harkar kayan gona da arkomanci da saye da sayarwa, kamar idan aka ba shi jagorancin wannan ɓangaren zai iya taɓuka wani abu kuma al'umma za su amfana.
Tabbas. Za su amfana.
Shi yasa Ƙur'ani sai ya ba mu labarin abin da ya faɗa wa sarkin garin cewa ij'alni ala khaza'il al-ardi inni hafizun alim, cewa ka sanya ni na zamto cewa ni ne mai kula da taskar ƙasar, domin ina gani zan kiyaye, kuma ina da masaniya akan wannan abu.
Na'am. Allah. Akan harka. Allah.
Kai da kake neman takara kuma ka sani tsakaninka da Allah abin da kake nema da a naɗa ka a kai, kana ganin cewa za ka iya ba da gudunmawa a kai.
Gudunmawa a kai.
Ɗau misali yanzu, in kana so a naɗa ka wani mai sanya dokoki ne na ƙasa, ka ji wa ranka cewa ka san dokar Allah subhanahu wa ta'ala ita ce dokar da ta cancanta ta jagoranci rayuwa.
Na'am. Na'am.
Duk wata doka tana bayan dokar Allah ne, kuma ɓatacciyar doka ce in dai ta ci karo da dokar Allah subhanahu wa ta'ala.
Gaskiya ne.
Amma saboda larura ya sa dole za ka shiga, saboda gudun in baka shiga ba za a iya cutuwa da yawa.
Ita al'umma kenan.
Ita al'umma.
Na'am.
Kamar da Sheikh Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa da aka masa tambaya akan wato gudanar da hukunce-hukunce da wani kundin tsarin mulki da a zamanin sa ake kiransa Al-Yasik.
Na'am.
Akwai mutanen Mongolia, mutanen Tatar, waɗanda suka zo suka ci ƙasar musulmai, wai fa su musulmai ne, amma suka zo suka yaƙi daular musulunci, suka yaƙi musulmai, suka ma ɗebo wasu ayoyi da hadisai na musulunci, suka haɗu da wasu abubuwa na gargajiya, suka samar da wani wato kwance tushe za a ce masa, wanda ake kiransa Al-Yasik, kuma suka tilasta wa alƙalan musulunci yin hukunci da wannan tsarin.
Haka.
A cikinsa akwai gargajiyanci, akwai wani abin da ke yi kama da musulunci. Ɗau misali kamar penal code, akwai wasu abubuwan da suka dace da musulunci, akwai kuma waɗanda ba su dace da musulunci ba.
Musulunci ba. Gaskiya ne.
Aka tambayi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah me hukuncin amfani da irin wannan kundi a matsayin abin da zaka sanya shi hukuncinka a cikin shari'a.
Shari'a.
Sai ya ce to ai idan ya zamto cewa shine iyakar abin da mutum zai iya yi, kuma duk da cewa akwai barna ciki, amma cikinsa akwai abin da ke mai alheri, sai ya zamto cewa mutum ya yi watsi da wannan abin da yake ko alherin da ke ci kaɗai ya wanzar ayi al'umma sa amfana, to sai gaba ɗaya ya sa shi ya kutubar da shi, ya ƙi karɓan kowanne, ya zamto ba maga tsuntsu ba maga mai ba maga tarko.
Na'am. Mai kyau. Gaskiya ne.
Ya ce wannan abun laifi ne saboda wani nau'i ne na ɗan sauƙaƙawa da za ka iya wa al'umma, amma kuma sai kai sakaci ka ƙi kulawa, al'umma suka kasa cin gajiyar wannan abun naka.
Na'am. Wannan.
Wato na faɗa haka da saboda bayan mutum ya zamto cewa masani ne akan me, akan dokokin, kamar yadda muke ganin wasu daga cikin waɗanda suke nema a naɗa su shugabanni a majalisu cikin dokoki ko na dattawa ko na jihohi, amma sai ga mutum haka zai fito har ya shiga har ya fita Bai tsina komai ba.
Akan dokoki. Na'am. Komai a majalisa.
Shi ya ɗauka cewa kawai guri ne na a tatsi dukiya, a sashi a wani kwamiti ya je ya kwashi kuɗin mutane, irin wasu abubuwa dai wanda dai muke gani ba wai wato sauwaƙe wa al'umma abubuwa waɗanda yanzu misali musulmi yawanci mu yi amfani da Muslim personal law. Akwai wasu abubuwan da an samu mutane masu ƙwarewa ne, za ka iya shigar da wasu abubuwa na addini, wato ya zamto cewa ka markaɗe shi a cikin zancen 'yan ƙasa, kuma ya amfana da al'umma, kuma ka sama wa musulmai a wato madogara.
Na'am.
Kamar yadda waɗanda suka rubuta a constitution Najeriya suka shigar da wani clause wanda dukkan yanzu abin da muke tutiya da shi na kotunan musulunci, musamman ma irin guraren da ba a dokokin musulunci, ba a shari'a musulunci, duk wannan abun kaga sun amfani da al'umma wani abu. To amma yanzu kun zo kun taru da yawa kuma ba yin abin da ya kamata.
Gaskiya ne.
Ya kamata mutane su sani cewa a kowane yanayi kake ciki fa Allah subhanahu wataala zai tambaye ka. Shi musulunci tsarin rayuwa ne gaba ɗaya, is a complete way of life. A dunkule na yi dogon magana, ban sani ba ko ina warware kaina da kaina ko kuma dai jama'a ba za su fahimce ni ba.
Gaskiya ne. Haka ne.
Abin da ke so in faɗa cewa ba haramun ba ne ba, matuƙar kasancewa za ka ba wa abin hakkinsa.
Na'am, na'am. Na'am, na'am.
To ya kai ne yanzu ya rage maka san cewa to menene ya kamata a ce ina da shi wanda zai qualify ina a mahanga ta shari'ar musulunci, ba wai a mahangar
Wannan tsarin ba.
kundin tsarin ba cewa kayan sakandare ko kana biyan tax ɗin ƙasa ko irin waɗannan wasu abubuwa dokoki masu sauƙi. A'a, shin ni masani ɗin ne? Shin ni ɗin ina da amana ɗin?
Allah.
Shin ina da al'ummar a zuciyata? Shin akwai rawar da in ke gani zan iya takawa? Idan ya zamto cewa wani guri ne da kasancewa ba abin da ka yi takawa, to bai ma kamata ka je ka shigar da kanka da kanka ba. Saboda haka ya kamata waɗanda Allah ya ba su madafan iko a gurare daban-daban su sani cewa suna tsayawa ne fa wa al'ummar musulmi kan maslaharsu. Allah kuma zai tambaye su. Kada mutum ya bari cewa da damarsa a ko rashin kulawarsa ko sakacinsa ya zamto cewa a zo wa al'umma ta nan gurin, kamar inda muke ganin wasu daga cikin manyan mutane da suke zamtowa irin suke samun irin waɗannan mukaman, amma ko kulawa zuwa gurin majalisar ma ba sa yi, balle ma san me ake toyawa.
Tabbas.
So ya kamata su dinga jin cewa akwai wannan nauyin a kansu, Allah kuma zai tambaye su.
Gaskiya ne.
Wallahu ta'ala alam.
Masha Allah.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.